Ok. Na'am. Ok, ga wannan. Ok. Ok, to sai a sa shi a nan kenan ko? Na'am.
Ya samu wuri nan.
Ya maƙalu. Ok. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، 'yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a farfajiyan wannan masallaci haɗi da makaranta ko cibiya na yada da'awar addinin Musulunci a wannan ƙasa ta Togo, a babban birnin Lome, domin gabatar da nasiha da kuma wa'azi na Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci. Bil haƙiƙa, na yi farin cikin ganin wayannan fuskoki da yawa a wannan farfajiyan wannan waje, wanda Musulunci ya haɗa mu da ƙaulin Allah Maɗaukakin Sarki: "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida." A nan wajen akwai Zabarmawa, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Kotokoli, sai ga akwai Bare-bari kuma. Duka mun haɗu ne a nan domin sauraron saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda abin da yake haɗa al'umma a waje guda dama shine Musulunci da aƙida da kuma kira zuwa ga tauhidi akan matafiya guda ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya daɗa haɗa kawunanku a wannan ƙasa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da taimakon waɗanda suke yaɗa da'awa na musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba a wannan ƙasa. Allah ya taimake su. Ubangiji ya ƙarfafi da'awan wannan malamai da suke gabatar da da'awa da sauran matasa masu tasowa gaba ɗaya. Bil haƙiƙa, kamar yadda Malam Muhammad ya yi ishara, tafiya ya biyo da ni domin ganin fuskokin 'yan uwa. Na lokacin da muka samu gaisawa da Sarkin Hausawa a fada kenan na Sarkin Hausawa a nan Zango, daga lokacin aka ɗauko tattaunawa maganan wannan karatu. Amma asali ba wai abu ne wanda aka shirya shi daga can inda nake na taso domin zuwa ba, a'a, tafiya ce da ta ɗauko ni domin wucewa da kuma harka na kasuwanci na da kuma karatu. To amma a duk inda na samu dama nakan tsaya, saboda wannan shine aikin annabawa tun a baya, suna sana'a, suna karantarwa. Shi yasa babban shine dukkanin wanda zai yi karantarwa, kana iya samun zarra ne. Annabawa gaba ɗaya suna tsaye akan kafofinsu wajen faɗi fi aidin nas, ya kasance ya wadatu daga abin da mutane yake hannunsu. Abin nufi, Ya zamo malami ne, ya karantar da kai kuma ya samo ya baka, ba ya zauna Allah ya baku mu samu ba. Sai dai Allah ya bamu mu baku, ya karantar da kai kuma ya baka. Wannan shi ne aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Nana Aisha ta rawaito hadisi a cikin Sahihul Jami, take cewa manzon Allah ya kasance ya fi kowa kyauta. Tace sannan kyautansa kuma ya fi yawa a watan Ramadan. Kyautansa ya wuce iska idan ta kaɗo hadiri. Wannan ya tabbatar maka da haka, Hajjatul Wada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raƙuma 100 ya yanka ya raba wa talakawa. To ka san dai mai fama da cefane zai iya yanka raƙuma 100? Wanda ya tabbatar da yana da sana'a, yana da abin yi kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya datar da mu. Maudu'in da za mu yi magana a kansa maudu'i ne mai taken fiqhu da'awa inda al-anbiya huwa da'watu ila tauhid. Asalin da'awan annabawa sun kasance ne suna kira zuwa ga tauhidi. Wannan kira zuwa ga tauhidi shine asalin da'awan dukkanin annabawa da Allah madaukakin sarki ya turo su a wannan duniya. Wannan dalilin ya saka Allah madaukakin sarki ke fada: wa qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wajtanibu taghut. Allah yake cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce hakika mun tura ma kowace al'umma da manzo. Me aikin annabawa? Su ne dama su yi gargaɗi da wuta, su yi kira zuwa ga aljanna. Me kiran da suke yi akai dukkaninsu? Ani ibudullah, cewa abauta wa Allah shi ɗayan ɗaya. Wannan aiki ne ba ƙarami ba. Bautan Allah shi ɗayan ɗaya, a nisanci dukkanin wani abin da ba Allah ba. Tambayin da ya kamata ka yi wa kanka shine, shin kana iya bautan Allah ɗayan ɗaya shi ɗaya? Ka zauna ka tambayi kanka. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, da Allah ya turo shi da annabci, ba fa kan kafurai ya zo ba a matakin farko. Ba akan suna cewa su arna ba ne, a'a. Ba wai suna bautan gunki ba ne, ba suna kiran Jesus ba ne ko Josi ba, a'a. Me matsalar su? Haƙiƙanin tauhidi, tsantsagwariyan madarar sanin Allah subhanahu wa ta'ala, da shi ya kamata a bauta masa ba tare da an sirka shi da wani shehu ba. Wannan ita ce matsalar su. Allah madaukakin sarki ya faɗa: walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Hakika Allah madaukakin sarki ya ce na tura Annabi Nuh zuwa ga al'ummarsa. Shin ya je ne ya samu suna shirka, suna bautan gunki? A'a. Me matsalar su? Matsalar su shine sun riki wasu salihan bayi ne. Kaga su musulmai ne, su musulmai ne, amma sai suka riki wasu salihan bayi, yuqarribuhum ila Allah zulfa, suna ganin wayannan sai an kama kafa da su a isa wajen Allah. Irin wannan shirkar ta ɓuya a cikin kasuwancinka a yau, baka sani ba. Kana ganin kai matsayinka bai kai ka tsaya ka yi addu'a ba Allah ya karɓa, sai ka haɗa da malamin tsubu. Wannan yasa za ka iya kuɗin mota ka shiga Nijar, ka kai matsalar ka wa malam, kuma malamin tsubu ne. Zai sa ka yi kuɗin mota ka tafi Mali, ka kai matsalar ka wa malam, kuma malamin tsubu ne. Su ma da Allah maɗaukakin sarki ya turo musu Annabi Nuhu, lokacin ba arna ba ne, kaman kai ne, su ma musulmai ne. Amma me matsalar su? Ba su yadda Allah shi shi kadai ya isa musu wani abu ba, sai an hada da wasu. Saboda haka aka wayi gari suna yin kira, har suna ba da sallahu wa junansu. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna Waddan wala Suwa'a wala Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra. Allah ya ce wa qad adallu kathira. Ka gani, ashe ba kafirai ba ne.
Ba mutane ne wanda ake bukatan a karantar da su su karbi kalmar shahada ba. A'a, wasu salihan bayi suka riƙa. Me ya sanadin rikon wayannan salihan bayi? Hadisi a cikin Sahihul Jami, Sahihul Bukhari. Allah sallallahu alaihi wasallam yake bada labari, yake cewa wayannan mutanen an wayi gari, wayannan Malam Yagusa da Malam Ya'uka da Malam Nasra duk malamai ne. Da suka mutu sai aka ce a riki hotonsu a sa a masallaci a dinga tunawa da su. Wannan ya saka musulunci yake faɗa da hoto, in baka sani ba. Shi ne dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin hoto ba. Ba wai babu hoto bane a lokacinsa, akwai hoto. Wanda ya saka malaman tarihi suke cewa Annabi Isa da kake kallo, wannan hoton da suke yaɗo da shi din, ta iya yiwa tabbas hotonsa ne, saboda a wancan lokacin akwai hoto, akwai drawing ana yi. Amma ina hoton manzon Allah? Babu, saboda manzon Allah na da gaba tsakaninsa da hoto. Me ya sanadin haka? Saboda duk abin da zai zawo a taba Allah, manzon Allah baya shiru a kansa. Sanadin fara bautan wani Allah hoto ne. Ajiye hoton bayan shekara 100, wa'annan mutanen sai suka shuɗe, sai shaidan ya zo sai ya gwada musu wa'annan bayin Allah mutanen kirki ne, ya kamata ku dinga girmama su. Bai gwada musu abauta musu ba, a dinga girmama su a masallaci. In an zo sai a dinga dan sunkuyawa, su malam wane ne, su malam Yagusa ne, Allah ya ji kansu da rahama. An yi sallah a musu addu'a. Saddan lizzari'a ila shirk, saboda shi shedan ai ya riga ya ɗauki alkawari. Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsaruhum shakirin. Ya riga ya rantsi akan wannan. Shi kuma Allah ya gama mana komi, ya ce inna shaytana lakum adu fattakhizuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Saboda haka bayan haka yazo ya samu wayannan mutanen bayan shekara 100 sun shuɗe, sai ya sake zuwa yazo ya samu wasu, gaya musu ai ba kwa ganin sun tashi fita a masallaci suna dan sunkuyawa, ai suna girmama su ne saboda darajar da suke da shi. Ba fa fara bautan ba, sai da suka shuɗe su ma sai ya biyo baya. Ba ku ga suna girmama su a masallaci ba, saukar da ruwansu a hannunku yake. Da yawa daga cikin hotunan shehunai a yau da ake makalawa, akwai wani bawan Allah lokacin guguwar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, rigima ta yi zafi tsakanin sunna da bid'a a wannan lokacin a jihar Bauchi. Ya kira ni daga cikin garuruwa, daga cikin garuruwa, yake cewa wallahi, yace ka yi shela a duk inda ka tsaya. Yace wallahi hotunan waɗannan shehunan an gaya mana mu ajiye a ƙofar gida, in ka makala barawo ba zai shiga gidanka ba. Ya manta da a lokacin da shi wannan shehu din idan ya tashi tafiya duk inda zai je da polis a bayansa lokacin da yake yawo. In yana kariya, me yasa bai kare kansa ba? Me amfanin dan sanda a bayansa? Duk inda Shehu Inyasi zai yi doguwar tafiya akwai dan sanda a bayansa. In na kare ƙofar gida, me yasa bai iya kare kansa ba? Ya ce to an gaya mana hotonsa a ƙofar gida na hana barayi shiga gida. A lokacin da ya ce idan ka shiga ɗakunanmu za ka ga wannan hoton a gaban alƙibla. An gaya mana ne cewa idan muka yi sallah shi yake ɗaukar sallan ya karasa wajen Allah. Wannan ba shi ne abin da ke cikin aƙidarsu. To wannan shi ne abin da ya faru, wahayin shaidan. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Saboda haka aka wayi gari sun koma suna bautan wani Allah. A dalilin me? A dalili na wa'annan hotuna. Saboda haka shi yasa musulunci sai yake faɗa da wannan. Muhallin shahid da nake so ku fahimta, Annabi Nuhu ya zo ya zauna shekara 950 yana faɗa da musulman da suke riƙanwa wasu bayin Allah a matsayin sai da su za a karasa wajen Allah. Yanzu wa ya fi cancanta a karantar da su su fahimci musulunci? Shin musulmai ko waɗanda ba musulmai ba? Ka ce mun musulmai, musulman da ba su fahimci musulunci ba. Yayin da kaga ake bukatan musulmi ya fahimci musulunci, ya bar addinin da ba na Allah ba ne, tsayu akan addinin Allah. Idan ya tsaya akan addinin Allah, iya wannan Ya ishi kafiri ya shafa wa kansa ruwan sanyi. Alquwa alhaqiqiyya, asalin ƙarfi da ka sani tabbatacciya, tana samuwa ne a lokacin da aka samu musulmi riko da tauhidi. Yayin da suka haɗa imaninku da malaman tsubbu, suka ganar da ku akan cewa ku ba za ku iya roƙa Allah ya muku ba, alhalin a kan Alƙur'ani mai girma ba wani tambaya da Allah ya yi daga Bakara har Nasi, ba wani tambaya kai da aka tambayi Allah wanda Allah bai sanya wasila akan ta ba sai akan mene? Sai akan roƙo. Ka duba Alƙur'ani, duk tambayoyin da suke ciki. Wa yas'alunaka anil ahilla, sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu linnas. Wa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Wa yas'alunaka anil anfal, sai Allah ya ce qulil anfalu, sai Allah ya sa qul. Wa yas'alunaka anir ruh, sai ya ce qulir ruh wa ma utitum min al ilmi. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Wa yas'alunaka anil khamri wal maisir, qul fihima. Kaji dukkaninsu da kul. Amma da aka zo sai Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni, bai ce fa qul, sai ce fa inni. Wanda ya gwada Allah na ina? Allah na kusa da kai. Allah na kusa da kai. Bai sa kul ba. Abun nufi, bayi bukatan wani annabi ya shiga tsakanin shi da kai, baya bukatan wani shehu ya shiga tsakanin shi da kai, baya bukatan wani sarki tsakanin ka kai da Allah, baya bukatan wani mai sarauta, baya bukatan wani malami. Wa yake so? Kai. Qaribun ujibu da'watad da'i la'allahum yarshudun. Kum hatta shis'a na'lihi iza inqata'a. Yace ɗayan ku yi addu'a yadda da igiyar takalminka idan ya tsinke, ka roki Allah. Igiyar takalmi in ya tsinke, to ya ake yi kwakwalwanka ya toshe kake tunanin kai ba za a karɓi naka ba sai nashi? Ya jama'a, ku dogara ga Allah. In kun tashi addu'a, ku roki Allah da kyakkyawan zuciya. Ya zama hanyar neman ku hanya ne na halal, ya zama kuna cin halal, kuna sauke hakkin iyalanku, kuna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinku, kuna yin gaskiya, ku guji cin amana. Da kun yi addu'a, Allah zai amsa muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi: rubba ash'asa aghbar madfu'un bil abwab, law aqsama ala Allah la abarrahu Allah. Mutumin da zaka gani so da yawa gashin kansa a cikurkuɗe, in ya zo ƙofar gidajen mutane koransa ake yi, ba fa addu'a ba, ya rantse da Allah ya ce wallahi yau baka kwana, baka kwana, saboda bawan Allah ne. Amma ka gan shi zaka raina shi, zaka raina shi. So saboda haka, ya ƴan uwa, kira zuwa ga Allah, da'awa irin ta tauhidi, da'awa ce da take buƙatar tsarkake zuciya. Musulmai suna da buƙatan a wanke musu zuciyarsu, su san haƙiƙanin wane ne Allah, su san waye Allah, su kuma san yaya ya kamata su fuskanci Allah da damuwoyinsu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka magabata na ƙwarai suna cewa ba wani alkhairi a duniya wanda za a kira mutane a kansa irin kira zuwa ga tauhidi. Ibnu Rajab al-Hanbali yana faɗa ya ce khairun nasi lin nasi anfa'uhum lahum. Yace mafi alkhairin mutane a cikin mutane shine wanda ya kasance yad'uhum ila tauhid, yana kiran mutane zuwa ga ɗayantakan Allah subhanahu wataala shi kadai. Saboda haka a duk majalud da'awa, duk wani janibi da zaka ɗauka na da'awa, ba wani janibi da zaka ɗauka mai ƙwanƙwasa zuciya irin janibi na da'awa na ɓangaren sanin Allah subhanahu wataala shi ɗayansa. Yayin da mutane ba su san wane ne Allah ba, duk abin da kake bukatan su yi to zai zama koma baya ne. Sanin Allah maɗaukakin sarki shine zai sa ka zauna lafiya in ka tashi kishiya wa matarka. Ka san wannan. Ba a zo a ɗaura ku wa'azin aure kullum mata su zauna lafiya, ku koya musu san waye Allah. In Allah shi ake bautawa shi shi kadai. In ta san Allah, sai ta ɗauki kishiya ‘yar uwanta ne. In ta san Allah, kai kuɗin sadakinka bai cika ba, sai ta cika maka. Me dalili? Saboda ta san Allah. In ta san Allah hakikanin sani, aka ce mata zai ƙara aure, sai ta ce ga ɗan, ga ɗan, yawa, sai ta ce ga ɗan dimin, a ƙara kuɗin fenti. Saboda me yasa? Ta riga ta san waye Allah. Shi ya ce a yi masna, a yi sula, a yi mene, a yi ruba. Sai ta ce ai ni ba ni so ka kasance baka cikin adilai a ranar tashin alkiyama. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ai ya kamata in cika maka, a kawo yar uwa ta zauna tare. Me dalili? Saboda ta san Allah. Gidan da aka san Allah, dubi matan manzon Allah, mata tara ne a gidan, amma gida ne da aka san Allah, shi yasa babu hayaniya a gidan. Me dalili? Saboda gida ne na ilimi, gida ne na tauhidi. Saboda haka baka da matsala. Uwar gida boka, amarya boka, ba su san Allah ba ne. In suka san Allah, lami lafiya, baka da matsala. Yarka ta san tauhidi, matanka ta san tauhidi, da ka kara aure ba hayaniya. Akwai wanda sun shekara 20 da matarsa, ran da zai kara aure, to in kai wasa a satin sai an dinga rako shi gida. Saboda me yasa? Ba a dasa mata tauhidi yadda ya dace ba. Idan ta sha tauhidi, to duk abin da ka zo da shi za ta karba, kaddara ne na Allah. Ta san a kaddaranka akwai wa? Akwai ƙarin aure. A kaddaranka akwai mata hudu, to sai ka yi. Haka ne, sai ka zauna lafiya da ita. Saboda haka kaga duk rigiman nan yana ƙarƙashin menene? Rashin sanin Allah, hakikanin waye Allah. Allah ya datar da mu. Saboda haka Imamul Allama Nasiru Sa'adi yana faɗa, yana cewa, yake cewa jami'ul anbiya, yace dukkanin annabawa, yad'una ila tauhidillahi subhanahu wa ta'ala, yace suna kira ne zuwa ga ɗayantakan Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu, akan bashi da abokin tarayya. Ya kamata ku sani, masu da'awa a yau, ba wani da'awa da za ku ɗauka wanda zai gina al'umma irin ɗaya, irin mene, irin abin da ya shafi tauhidi. Mutane su san Allah, su san waye Allah. Shi yasa Imamul Allama Bakar bin Abi Zaid yake fara, yake cewa man waliya shay'an min umuril muslimin, yace dukkanin wanda aka wakilta masa wani abu daga cikin jagoranci na musulmai, sannan ya ajiye karantar da tauhidi a gefe, ko ya koma yake ganin karantar da tauhidi taratsi ne, tara wa kai abokan gaba ne, to babu shakka yace wannan babu shakka ya hayinci Allah da manzansa. Saboda dukkanin annaba sun karar da rayuwarsu wajen kiran mutane da zuwa ga mene? A bauta wa Allah shi daya. Wannan shine mafi girman al'amari. Kar ka zo ka zauna kana faɗan siffofin mata da ya kamata samaruka su je su aura. Ka zo ka zauna, mata ba su san Allah ba, ka ta gaya musu maganin mata da tsumi, alhalin baka gaya musu siffofin Allah da ya kamata su sani ba. Mata tauhidi suke bukatan a karantar da su. Koya musu ya kamata a yi su guji tsubbace-tsubbace. Koya musu ya kamata a yi su san da wasu malamai da su yi me, da su yi mu'amala. Koya musu ya kamata a yi su fahimci dan kin ce kina musulma, ke ahlus sunna ne, ke matar ahlus sunna ne ko matar yar izala ce, idan kin je wajen mace mai magani, mai aljanu, tana kiran aljanu ta ba da magani, to kin saba wa Allah. Ba a karban magani a wajen mai bada aljanu, mai bada magani da aljanu. Ko da sai ya yi sallah nafila raka'a biyu kira aljanu, ba a karban magani a wajensa. Kamar yadda baya cikin aqidan mu, ba karantarwar musulunci bane a samu mai magani Kirista yana cire aljanu ka kai ɗanka wajen. Wannan ba karantarwar musulunci bane. Sai an koya wa mata wannan. Sai kuma malamai sun tashi sun koya musu. Idan sun raba su da malaman tsubbu, tana da jinnu a yau, an ɗauke ta an kai ta wajen wata mai jinnu, to dai na da samu sauki. Ita ma kanta majinyaciya ne, magani ya kamata a mata. Ga asar ya tabbata, man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'at. Dukkanin wanda damuwa ta same shi, Sai ya ɗauki damuwarsa ya tafi da ita ta fuskar da ya dace, to Allah zai mai masa gurbin damuwarsa. Wa man tasha'abat bihi al-ahwal min humumi dunya, duk wanda ya samu damuwa, baki da lafiya, jinnu sun taba ki, ko jinnu sun taba ta, ko jinnu sun taba ƴaƴanta, ko mayu sun buge miki yarinya, ko mayu sun buge ta, sai ta je ta kama mata mace mai aljanu, kika je kika ɗauko ɗan bori, sai ya yi sama da jan bujansa tukunna ya faɗo ya baki magani. To ki sani, wa man tasha'abat bihi al-ahwal min humumi dunya, duk wanda ya je kama wani hanya, ya bi hanyar da bai dace ba wajen neman magani, lan yubali Allahu fi ayi awdiyati halaka. Allah ba ruwansa wani kwazazzabo kika je kika mutu. Allah ba ruwansa da wannan. Za ka mutu ka je ka tarar da Allah. Saboda haka wajibi ne malaman Ahlus sunna su tashi su karantar, su raba mutane da bokaye, su ji tsoron Allah, su daina sirka ba da magani da bokanci, su daina sirka ba da magani da bokanci, su ji tsoron Allah, su daina shiga rigar rukuya da bokanci. Ar-ruqya shar'iyya a musulunci, idan mutum ba faɗuwa yake ba, ba abin da ya kai ka da taba jikin matan mutum. Ka yi addu'a a cikin ruwanka ka fesa mata ta tashi. Ka je kana ta dangwalan matan mutane, yar mutane, wai kana rukuya, fasiki ne kai. Yawa. Saboda haka dole ne mu koma kan karantarwar musulunci yadda musulunci ya karantar da mu, sai mu zauna lafiya, sai mu zauna lafiya. Saboda haka da'awa ta musulunci, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan yana fada, ya ce as-saqafa, ya ce wayewa ta sanin civilization na duniya, civilization kuke cewa ko haka da yawa, sanin civilization na duniya, ya zamo kana da wayewa, ka san me kake yi. Yace shine mutum ya kasance yana da masaniya, al-ma'rifatu sahiha bi tauhidillahi subhanahu wa ta'ala, ya zamo kana da cikakken masaniya akan sanin wane ne Allah. Ba kawai dan ka zo an koya maka usulul salasa, aina Allah, Allahu fi sama'i, rabbi Allahu alladhi khalaqani wa rabbani bi ni'amihi, kun tashi a makaranta shikenan ka ce ka iya tauhidi ba. A'a, ka iya bakin tauhidi ne, ka san baki na me na tauhidi, amma ka san me ake kira da suna tauhidi? Ka san me ake kira da suna tauhidi? Haqqullahi alal ibad, hakkin Allah akan bayi ya yake? Hakkin Allah akan bayi ne ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta masa kar su masa shirka da komi. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, babu wani mala'ika makusanci da Allah yake bukatan hada shi da shi, ba wani annabi da Allah ya masa gata khalili ne, ko kuma wato ainihin wanda Allah yake habibi ne, ko habibi ne a wajen Allah wanda Allah yake so ya hada shi da shi. To da wannan zai saka kenan in ka zo rantsuwa ba za ka ce wallahi dan Allah dan annabi ba. Ba a hada Allah da annabi a yayin rantsuwa. Saboda haka manzon Allah ya ce mana halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantsuwa da wani, wannan bakin yana nan a bakinka. Lokacin da mabaraci ya tsaya a gabanka ya ce ka bani dan Allah dan annabi, ka gyara masa, bai san Allah ba. Ba a tambayan Allah da annabi a waje guda. Allah shi kaɗai. Wani manzon Allah suka yi kan manzon Allah a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya sauko ya ce qul ya Muhammad, ya ce ka ce ya Muhammad, ya ce me zan ce ya Jibril? Shi ma bai sani ba, sai an gaya masa. A nan ka fahimci wani karatu? Manzon Allah bai sani ba, Allah bai gaya masa ba. Ya ce kul ya Muhammad, ka ce ya kai Muhammad. Sai ya ce me zan ce ya Muhammad? Na ce akwai wani karatu a nan, bari ji ko akwai malaman tauhidi banda manya-manyan malaman ta nan. Menene Bai san gaibu ba. Sanin gaibu sai wa? Kuna da wannan a Zabarmanci, kuna da wannan karin magana? Me ake ce masa? Irkoy me?
Bakuse, gaibu bay kala day Irkoy.
Bakuse? Sanin gaibu sai wa? Sai Allah. A lokacin manzon Allah ya ce, me zan ce? Ya ce, "Qul ya Muhammad, ka ce ya Muhammad, a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma yakhruju minha." Ya ce, "Wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman." Wa ya kira? Saboda haka idan fitina ta cin maka, wa za ka kira? Idan ka kira manzon Allah, ka yi me? Ka yi shirka. Ka ji tauhidin? Ba fa cewa a'a, Rabbi Allahu alladhi khalaqani shine tauhidi ba. A'a malam. Wannan me ka sani? Baki ka sani na tauhidi. Tantance waye hakikalin Allah, ka san waye shi. Ka san waye shi. Idan aka baka kyauta, sai ka ce Allah ya kai gaban annabi, kai mushriki ne. Me dalili? Saboda manzon Allah ba haka ya ce kai ba. Kar a maka kyauta a ce an baka kujeran umra, ce alhamdulillah, Allah ya kai gaban annabi, ya maka me da shi? Wai me manzon Allah ya ce maka? Idan abu ya faranta maka rai, me ya ce ka ce? Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi. Waye roƙa wajen? Alhamdulillahi. Kaji? Allah ake kira a nan wajen. Idan abun bai maka ba, sai ka ce alhamdulillahi ala me? Ala kulli hal. Waɗannan su ne addu'o'i, su ne abubuwan da ake kira da suna tauhidi. Kuna ji? Idan abu ya same ka, ka manta ƙofar gidanka, ka manta a buɗe, aka shigo aka ma ɓarna, kar ka fito ka ce Allah ya mantar da kai. Baka kyautata wa Allah zato ba. Me za ka ce? Ka ce shedan ya mantar da kai, amma Allah ya tunatar da ni. Kun fahimta? Wa'annan abubuwan suna nan suna yawo a bakinmu, dukkaninsu ba kaɗaita Allah ba ne. Gyara ne na tauhidi, ka gyara tauhidinka. Ba a cewa Allah ya mantar da kai. Duk ayoyin Qur'ani, wa ma ansanihu illa shaytan an azkura. Haka ne? Fa ansahu shaytan zikra rabbi. Saboda shi Allah mantuwa baya cin masa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wala yansa. Kun ji wannan? Wannan su ne tauhidin da ake faɗa din. Ba wai rabbi Allahu alladhi khalaqani wa rabbani bi ni'amihi. Wannan ɗanka ba sai ya koya maka. A'a, san wane ne Allah? Ba bakin tauhidi muke magana ba, ba bakin sa ba na rubutu. San alakar ka da Allah, waye shi? Ina fata an fahimta. Kana zaune, yana zaune kawai sai aka ce masa shagonsa ya kama da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana zaune sai aka ce masa an sace abun hawansa. Sai ce me? Haka Allah ya nufa. Kun ji? Me ake cewa? Haka Allah ya nufa. Nufin Allah ne. Musiba ta jarrabawa ba ta alkhairi ba ta cin maka, ba son Allah ba ne wannan. Duk abin da yake sharri ne sai ka ce haka Allah ya nufa. Abin da yake na alkhairi, kana zaune sai aka ce ta ai kuɗinka da ya makale ba a ganin nan ba, bank sun tsare ma kuɗi, da ka zo kana yawo ana cewa ne ya faɗa a kwata. Kana tafiya kana jin ana kiran sunanka a gefen hanya. Ka san idan in kira yayi kira, kana da jari ya ƙare, Allah ya sauke. To in ba ka yi tawakkali da Allah ba, kana tafiya da ka dinga jin kamar mutane kiran sunanka suke yi ta ko ta ina. To Kana zaune ko sai a ce maka gashi nan miliyon ɗinka ɗayan nan ya fito, ka zo ka karɓa. Sai ka ce, sai mu ce haka Allah ya so. An baka kujeran aikin hajji, haka Allah ya so. Gobara ya kama gidansa, haka Allah ya nufa. Ina fatan fahimta. Wayannan abubuwan suna cikin abubuwan da ya kamata kowane musulmi ya kiyaye su. Suna yawo a bakinmu. Ba a cewa a bayar dan Allah, dan annabi, dan Allah ake roƙo. Ina fata an gane. Ba a ba da sadaka ka ce Allah ya kai gaban annabi. A'a, manzo Allah ya hana ka. Ba a yin canfi akan wani abu. A ce a su Zabarmawa sun canfi kaza, Hausawa sun canfi kaza, Yarbawa sun yi canfi akan kaza. In dai aka ji karan duji, to fitina za ta faru. Me sunan duji da Zabarmanci, mala? Tonni ko? To, da kwatakwali ba? Ina kwatakwalawa suke? Kure ko? To a ce in an ji karan kure akwai fitina. Manzo shi ne duji ko? Manzo Allah ya ce man tatayyara faqad ashraka. Duk wanda yayi wani canfi ya zamo mushriki, yayi shirka. Saboda ka ba a canfi a shari'ar musulunci, ka san wannan. Ina fata an gane. Saboda haka al'ummar musulmi, abin da yake tabbatacce a musulunci shine dole abubuwan da suka shafi addininmu mu tsaya a kansu tsayuwan daka, mu san wane ne Allah. Kada mu dinga daidaita Allah da manzonsa a waje guda. A'a, manzon Allah ya yi faɗa da wannan. Shi yasa shi manzon Allah ba ya zo ne ya koma aboki wa Allah ba. Shi manzon Allah ba ɗan uwan Allah ba ne. Akwai mutumin da yana zaune, kace masa ba ni da Allah miƙo min wannan dan Allah, sai ce a'a, sai kaga yayi burus abunsa. Kana ce masa dan manzon Allah ka mun kaza, sai kaga ya tashi. To arne ne kai. Ka ji kenan? Kai ba musulmi ba ne, sai ka musulunta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bautansa ake yi ba. Ya zo nan ne ya gwada darajan wa? Ya zo ne ya gwada darajan wa? Darajan Allah. Saboda haka shi yasa ya gaya mana duk abin da muka samu kanmu a ciki, wa za mu roƙa? Ya gwada mana mu roƙe shi? Wallahi ko ta sakan ɗaya babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa a roƙe shi akan wani abu. Haɗa mu yake da wa? Da Allah. Shi yasa dole ka fahimci muna son manzon Allah saboda yana son Allah. Allah ya ɗauki soyayyen manzon Allah ne ya saka a zuciyarmu saboda muna son, saboda wane? Shi manzon Allah yana son Allah. Sai ka fahimci wannan. Ina ba ta fahimta. To saboda haka tauhidi yana nufin kaɗaitakan Allah subhanahu wa ta'ala da tsayuwa akan gaskiya. Da'awar tauhidi, akwai da yawa daga cikin wasu da suke ganin da'awa ce wacce bai kamata a bata muhimmanci ba. Sheikh Fauzan al-Fauzan yana cewa kullu da'watin la taqumu ala at-tauhid fa innaha da'watun fashila. Yace dukkanin wata da'awa da ka sani wacce ba a tsayawa a gaya wa mutane asalin waye Allah, ya ce to wallahi wannan da'awar da'awa ce ta aikin banza, ba da ta haifar da natija mai kyau ba. Me dalili? Yace dalili shine ga dukkanin wanda yake ganin cewa da'awar tauhidi kamar da'awa ce ta tada kura, karanta wa mutane su san wane ne Allah kamar da'awa ce ta tada hankali, ya ce to babu shakka wannan ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh yana faɗa ya ce yajibu an yufhama kaifa tuhaqqaqu ad-da'wa fi hayatin nas. Yace ya kamata mutane su fahimta yaya za a yi a tabbatar da da'awa a cikin rayuwar mutane. Wa kaifa yad'u al-mar ila dinillahi azza wa jal. Dole ne mutum ya fahimta yaya za a yi kira zuwa ga addinin Allah. Wa an takuna da'watuhu ala wifqi al-islam sahih. Ya za a yi da'awarka ya zamo daidai yake da da'awa irin na al'umman da suka gabata, manzanni kenan. Wanda zai gwada maka cewa da'awar musulunci, da'awa zuwa da kira zuwa ga tauhidi, ba babban riga ba ne, ba babban mota ba ne ba, tsayuwa ne akan gaskiya, istiqama ne. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatagaw innahu bima ta'maluna basir. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar.
Saboda haka tsayuwa akan gaskiya, istiqama da samun daidaito, ba wai kuɗi da tarin motoci ba, ba shine da'awa ba. A'a, ba rigan sawa shine da'awa ba. Fastaqim kama umirta. Idan kuka duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da musuluncin. Yau duk wani dakta, duk wani professor da zai haddace hadisai, ku zo ya tsaya a gaban ku ya zuba karatu, a ce wane ya san hadisi, wane ya san tauhidi, wane ya san Qur'ani, wane ya san kaza, wane ya san hannunsa, wane yana jin yarurruka kaza. Allah madaukakin sarki ya bashi iliminsa ne domin ya gwada wa mutane girman Allah a cikinsu. Kinan Allah na bada ilimi wa al'umma ne domin su gwada wa mutane akwai Allah. Duk ilimin da ka tara, ka samu haddan hadisai 5,000 ko 10,000, ka sani Allah ya baka ne don ka gwada wa mutane girman Allah, ba don ka gwada mutane falalanka ba. To haka yake, idan kana da ilimi Allah ya baka dukiya, Allah ya baka ne domin ka gwada wa mutane girmansa. Ashe za a samu malami mai ɗumbin dukiya zai karantar ya gina addininsa. Bai kamata a samu malami mai macaccen zuciya ba. Da za ka faɗi hadisi ka fassara musu, suna duba rigar jikinka. Ka taɓa zama ka tambayi kanka, shi wanda ya faɗi hadisin rigunansa nawa ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an nawa ne a account ɗinsa? Waye gaya ma sai kana da babban mota da ka faɗi gaskiya? Kuma ku waye ce sai mutum na da babban mota a ɗauki gaskiya a gabansa? Waye ce sai na da manyan riguna ku ɗauki gaskiya? Wanda yana cikin abin da ya sa aka gurɓata tunanin masu da'awa. Mutum zai je ya yi digiri, ya yi masters a Jami'atul Islamiyya ta Madina, ya ci kaji na sadaka na Larabawa, ya sha shayi na sadaka na Larabawa, ya su karɓi PhD ya dawo, amma ya kasa zama ya karanta da al'umma. Allah zai matse ka, ka fitar da kajin da ka ci. Jami'atul Islamiyya ba an kafa ta ba ne ka je ka yi karatu ka dawo ka zo ka nemi kuɗi ba. Dan me aka kafa ta? Dan yada addini. Al'umma ne su wasu suna iya hana cikinsu su bayar da wannan tamwil din in baka sani ba. Kuɗin da ake baka, kuɗin da ake baka, ka ci kaji, ka ɗinka riguna, ka dawo ka sayi motoci. Wani ma mu'assasatul khairiyya su saya masa, su bashi fili ya gina masallacin, ba zai gina ba. Ka zo ka rantse da Allah sai ka yi kuɗi, ka ebo kanka bala'i. Ya jama'a, ku canza tunaninku. Gaskiya manzo Allah ya gaya mana na ɗauka a bakin shedan. Shi shedan nawa ya tara? Wai nawa ya tara da aka karɓi gaskiyan a bakinsa? Nawa yake da shi? Yana da account, amma ya faɗi gaskiya. Manzo Allah ya ce gaskiya ne, amma makaryaci ne. Yau wannan mummunan fikiran ta canza tunanin da yawa daga cikin masu da'awa. Saboda haka masu da'awa, ku gyara tunaninku, ku saita kwakwalanku, ku tsaya ku yi da'awa dan Allah. Da'awar musulunci ana yin ta ne domin musulunci ya ginu, ba ana yin da'awa ba ne domin mutum ya gina kansa ba. Wannan ya saka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da ya samu kansa a cikin me, a cikin sijin, da ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun. Lokacin da ya shiga, wa dakhala ma'ahu sijina fatayan, sai ga matasa guda biyu tarar da su. Lokacin da suka zo masa da labarin mene? Labarin mafarkin su. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayr min ra'si nabbi'na bi ta'wilihi inna naraka min al-muhsinin. Me ya ce musu? Qala la yatikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an yatikuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin. Sai da ya fara karantar da su la yu'minuna billahi. Yace musu, sai da ya fara karantar da su fassara mafarki baka zo nema, amma sai da ya ce musu inni taraktu millata qaumin. Sai da ya gaya musu na bar millan mutanen da la yu'minuna billah, ba su imani da Allah. Wani milla ya kama? Ya ce wattabatu millata aba'i Ibrahim.
Ya ce na kama hanyar babana, kakana Annabi Ibrahim. Shi kuma walam yakun minal mushrikin, shi ba mushriki ba ne. Kaji duk inda suka tsaya annabawa suna kira zuwa ga tauhidi. Annabi Yusuf yana ina? Yana prison, yana kira zuwa ga tauhidi. Saboda haka ya ƴan uwa, kira zuwa ga tauhidi wajibi ne akan malamai su nemi sana'an yi, su tsaya da kafansu su kira zuwa ga tauhidi. Kiran nan kala biyu ne. Kiran da kuke yi a garin nan, muna garuruwan mu labari yana kai mana ana ƙoƙari wajen musuluntar da mutane. Ku ƙara ƙoƙari akan wanda kuke yi, amma kar a sakankance da musulman da suke cikin musuluncin za su gurɓata musuluncin. Wanda ya shigo sai ya ga babu bambanci tsakanin ina can da nan. A can an zo faɗuwa ana ce Josi, a nan kuma ya zo faɗuwa ya ce Shehu. Duk ɗaya ne. To me bambanci kenan? Ba bambanci. Na ciki sai an karantar da su, na ciki sai an karantar da su. Sai kun koya wa matanku sun san wane ne Allah. Lokacin da idan aka musuluntar da wata aka kawo gida, ba za ta ce an kawo mata tuba ba. Ta manta ita ma shekara 100 da ya gabata ba tuban aka yi a gidansu, ita ma tubabbiya ce. To aiki ne, karantar da na ciki aiki ne. Wanda zai shigo sai ya tarar da abun safi, sai ya riko da abun sai aji. Idan ya zama na ciki kafansu na rawa, to akwai matsala, akwai matsala. Saboda haka magabata suke cewa at-tauhidu najatul umma. Karantar da tauhidi shine mene? Shine tsiran wannan al'umma. Al'umman da ta tsira ne a yayin da ya kasance aka daura ta akan turban tauhidi da kuma karantarwa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yake faɗa wa ahlu Makka, yake ce musu: "Qulu la ilaha illallah tuflihu." Kafiran Quraysh ce musu: "Ku ce la ilaha illallah sai ku rabauta." Ashe kenan sanin la ilaha illallah haƙiƙa ne. In ka zo faɗuwa, Allah zaka kira. In ka shiga matsala, Allah zaka kira. In kana damuwa, Allah zaka kira. Baki da lafiya, Allah ne. Komai kika shiga, wane ne? Allah ne. Wannan shine abin da ya kamata a daura mutane akai. Wanda ya saka Allah madaukakin sarki ya ce, yake faɗa wa manzon Allah: "Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun." Dukkanin annabawa da suka gabace ka, kowannen su abin da muke gaya masa shine ya bauta wa Allah shi ɗaya. Allah ya ce ni kaɗai ne abin bauta. Saboda haka Allah ake bauta, shi ake nufata da buƙata. In an shiga matsala, Allah ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mai sarauta in dai nemi sarautarsa a wajen Allah ya kamata ya nema. In ya samu yana neman kariya, ba malamin tsubu zai nemo ba, zai nema? Allah. Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Kazalika kana harkan kasuwa, an ce akwai ido a kanka, akwai baki a kanka, kai ko kafa ne a kanka, kai ko naushi ne aka kai maka, wa za ka kira? Kira Allah. Allah madaukakin sarki shine amman yujibul mutarra iza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Allah madaukakin sarki shine wanda ya fada: "Ana agna shuraka an shirk." Allah ya ce na wadata daga dukkanin shirkan mai shirka. Shi Allah baya son ka hada shi da wani. Man ja'ala lillahi niddan faqad ashraka. Duk wanda ya hada wa Allah kishiya, Allah ya ce ba na bukatarsa, ya mun shirka, ba na son sa. Man laqiya Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Masala ce duk wanda ya haɗu da ni yana mun, Allah ya ce duk wanda ya haɗu da ni yana mun shirka da wani abu, Allah ya ce ya tafi wuta. Saboda haka ku guji shirka daga kan karama zuwa babba. Shirkar riya, rigima akan limanci dan a dinga jin muryanka a anguwa, kaso ya dinga shiga aljihunka, amma ba a rigima akan ladanci. Yawa, shirkul asgar, karamar shirka ta riya. A ji tsoron Allah, ku haɗu ku zamto inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ku haɗu al'umma guda ɗaya, banda gaba da malam wane saboda an bashi limanci ba a bani ba, banda gaba da malam wane saboda shi ne limamin masallacin nan ba ni ba. Ta kai ma matakin limamai suna irga kwanakin mutuwan junansu saboda me? Saboda magana akan limanci. Wannan fitinan sai tsakanin masu karantarwa sun cire ta, an cire ta'assubanci. Wanda ya yi karatu a saye sunansa ya je ya karanta addini, mu karantar mu haɗa kai da shi. Kada a samu wariya, ɗaliban saye daban suke, ɗaliban Saudiya daban suke, ɗaliban Qatar daban, ɗaliban kaza sun ja kansu, ɗaliban a Saudiya ma akwai 'yan Kasim, akwai 'yan Ta'if, akwai 'yan kaza, kowa na jin shi wani ne. Kullu shirzimatin, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Haka da'awar musulunci take. Magabata na ƙwarai ba haka suka rayu ba, ba haka suka rayu ba, ba haka suka rayu ba. Ku haɗa kai, ku haɗu akan igiyan musulunci guda ɗaya. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa bayna qulubikum. Ku daina kawo rarrabuwa a tsakaninku, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe. Matasanku masu ƙarancin karatu, ku karantar da su, ku ayyada su akan da'awa. Idan mutum yana son wa'azi, ba gaba ɗaya rushe shi ake yi ba, a'a, yana son ya dinga wa'azi, bayi da ilimi, ku karantar da shi. Yana so ya dinga wa'azi, kafin ya hau sai ana koya. Kai ma ba da iyawa ka yi ka ba, koya kai. Saboda haka a ɗaura shi, a ji inda ya kuskure a gyara masa, yana hawa yana koya a hankali, wata shi zai yi. Haka ake yi. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ya ce babu wani wanda aka haife shi da iyawa. Irin maganar da Sheikh Albani Zaria, Allah ya musu rahama, Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, yake cewa idan mutum ya zo, duk ƙarancin shekarunsa, in dai yana da wani abin da zai faɗa, ya iya karatun, zai ce masa dai tashi a kujera, ya ce hau kai ka faɗa wa mutane. Da yawa akwai saƙon da za ka iya isarwa wanda mu ba mu san shi ba hala. Saboda haka malaman sunna haka suke yi, ba sa kassara ɗalibai masu tasowa, ba sa gwada a gari, ba sa buƙatar jin kowa, su kawai suke buƙata a ji. Wannan rushe da'awan sunna ne, rushe da'awan tauhidi ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ina ga insha Allah ta'ala mallan na ga ya hauro, to sai mu dakata haka insha Allah. Idan akwai masu tambaya, to bismillah, za mu ba da dama ko akwai mai tambaya ɗaya biyu insha Allah ta'ala. Na'am.
Takbir. Allah ya sanya malam albarka. Allah ya sanya albarka cikin da'awa. Yadda ya tako ya zo nan, Allah subhanahu wa ta'ala muke roko ya kai shi Ghana lafiya kuma ya sake dawowa Najeriya lafiya. Malam ya ce in akwai tambayoyi, bismillah. Kafin haka muna kira ga shugaba na agaji, Fadilatu Sheikh Bello, ya zo ya muna koda kalma ɗaya zuwa biyu. Bayan shi, ɗaya daga cikin limaman wannan babban masallaci. Gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 9 na rana akwai wa'azin mata, wannan mata zalla nan cikin masallaci. Bayan shi kuma gobe da dare insha Allah akwai wa'azi yanda yake nan gobe kuma malam.
Mutum zai roki abu, yana kan cewa ka bani saboda Allah da Annabi.
Na'am.
To mun ji malam ya hana mu.
Na'am.
Kar a ce haka nan. To mene ya kama, menene ya za a faɗi?
Na'am.
Insha Allah, tambaya na kenan.
Na'am.
Jazakumullahu khair.
Kun ji tambayan. Tambayan shine, yayin da muka ce idan za a yi roƙo Allah kaɗai ake roƙo, in za a yi magiya Allah kaɗai ake yin magiya domin shi, to me za a ce? Shine za a ce kawai ka bani dan Allah, saboda shi roƙo ibada ne. Saboda haka Allah shi kaɗai ake roƙo. Magiya da Allah Maɗaukakin sarki kawai ake yi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi. Ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki wanda kuke yin magiya da kuma roƙo domin shi. So saboda haka Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai za a roƙa a nan wajen, ba za a roƙe shi a haɗa shi tare da wani ba. Wannan shi ne. Ayoyi da yawa da hadisai ingantattu da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗaya daga cikin kafirai da ya addabi musulmai a lokacin, sahabbai suka zo suka ce, ya Rasulallah, muna neman agaji gare ka, mu yi riko da kai mu samu dama wajen kashe wani. Sai manzo Allah ya ce, innahu la yustaghasu bi. Ya ce ba a neman agaji da ni. Innama yustaghasu bi wa? Bi madha? Billah. Ana neman agaji ne da Allah. Kazalika haka hadisin da ya zo a Bukhari da wani ya zo, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yake cewa, sha Allahu wa shi'ita. Allah ya so, kai ma ka so. Yace, ataj'alani lillahi niddan? Shin zaka sanya ni tsakanina da Allah kishiya? Yace saboda haka ko da wasa kar ka kara haka. Manzo Allah ya kwabe shi. Saboda haka idan ka tashi roƙo, wa ake roƙa? Allah. Iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. Saboda haka wannan shine aqida sahiha al-murassakha inda ahli sunnati wal jama'a. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka roƙo dan Allah kawai. Na'am.
Ga mai tambaya kuma.
Na'am, na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambayar tawa ita ce abin nan. Idan aka zo rantsuwa haka, wasu suka faɗa cewa da yake wai dan son Annabi, sai a ce wai dan Allah, dan darajar manzon Allah, wato a haɗa da darajar manzon Allah, shi kuma me matsayin?
Na'am. Na'am. Idan mutum, kun ji tambayarsa, mutum ne idan ya tashi roƙo zai yi ko rantsuwa, sai ya ce mene? Dan Allah, dan darajan wa? Dan darajan manzon Allah, kamun kaza. To wannan a babin alwasila, in a babin rantsuwa mutum ya kawo shi, wanda bai halatta ba, saboda shi rantsuwa zalla da Allah kawai ake yi. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse, ya rantse da Allah ko yi me, ko yi shiru, fi riwayatin aw liyasmut. Amma idan mutum ya zamana sai ya hada ba dan darajar manzon Allah ba kawai ba, sai ya ce dan Allah ka bani dan darajar da Allah maɗaukakin sarki ya yi mawa, ya yi wa manzon Allah, a babin mene? A babin magiya. Wasu malamai sun gwada babu laifi akan wannan, saboda ka haɗa mene? Darajan wa? Darajan manzon Allah, ka haɗa shi da waye ya bashi? Allah. Saboda haka har yanzu kan wa kake komawa? Kan Allah. Wannan bayani yana cikin Alwasila na Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi ishara akan wannan. Imam Shaukani a cikin littafin sa na Ad-Durrun Nadid yayi ishara akan wasilar da take iya yiwuwa a yi ta da darajan wa? Annabi, idan an sanya wasila tsakaninta da me? Da son da wane? Da Allah. In akwai Allah a ciki, ba wai zallan son manzon Allah ba, dan zallan son manzon Allah ba a yin wani abu da shi a matsayin ibada. Ina ba ta an gane. Shi son manzon Allah biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah ne da biyayya wa Allah, ba wai nau'i ne mai cin zaman gashin kansa a babin rantsuwa a ibada ba. Ina ba ta fahimta. Saboda haka shi yasa son manzon Allah bibiyan al'amuransa ne, fa bi hudahu muqtadi kenan, akan shiriyarsa za a bi. Wannan shine matuƙar soyayya da daka gwada masa. Amma idan babu laifi idan ka ce dan Allah, dan darajan da Allah ya yi wa manzon Allah, ka bani kaza, wannan babu laifi a kai. A babin mene? A babin addu'a. Wannan babu laifi a kai, wannan babu laifi a kansa. Sai ka kawo salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan babu laifi. Amma babin rantsuwa ba shi halatta, rantsuwa da Allah kawai ake yi. Man kana halifan fala billahi aw liyasmut. Wannan shine. Ina fata an fahimta ai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka ma malam da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Tambaya ta ita ce, Wani kalma wanda mutane suke furtawa.
Na'am. Akwai kalman da mutane suke furtawa, na'am.
A yaren Zabarmanci, kamar idan kana mutum addu'a, sai ya ce "Irkoy ma a mata."
Na'am.
Me suke nufi da haka da Hausa?
Na'am.
Don Allah ya ji ya karɓa. Kana mutum Allah ya biya ka, Allah ya saka ma da alkhairi, sai ya ce "Amin, Allah ya ji ya karɓa." Wannan kalmar me ya hukunci?
Na'am. Mutum ya ce Allah ya ji ya karɓa, wannan bai kamata ba. Dalili, saboda ma qadarullah haqqa qadrihi. Akwai kaman rashin mutunta Allah a cikin wannan. Cewa kake Allah ya ji, waye baka jin? Sannan waye baka maganar da kake yi din? Shi Allah madaukakin sarki sai ka ce ya ji kafin yake ji? Eh? Saboda haka ya kamata ka kaddara Allah, ma qadarullah haqqa qadrihi. Saboda haka ya kamata ka girmama Allah. Allah ya fi ƙarfin ka ce masa ya ji. Ko da wasa, ina ga ko sarki mai sarauta ka zo kana magana kana cewa ya ji ya karɓa, hanya fadawa za su ce wannan fa yana bukatan a dan gyara kintsi. Eh? Ballantana Allah mai sama mai ƙasa, wanda ya baka ji din, ya baka kalmomin da kake magana da su, Allah ya fi ƙarfin ka ce masa ya ji ya karɓa. Akwai abubuwa da suke yawo a cikin al'adunmu, watsar da su in sun ci karo da addini. Ina fata an gane. Yawa, kaga kamar yanzu a Hausa, in za ka sha giya ka sha na 1000, ya halatta?
Malam, bai halatta ba. Sannan akwai wani karin magana da suke yi, in mutum zai ci mushe ya ci mai mai. Wannan bai halatta ba, malam. Yau bai halatta ba. Ai ana cin mushe ne a inda littirar, ai malam, a shari'a. Sannan bayan haka akwai kuma wata karin magana da suke wanda yake shi ma shirka ne. A shi wannan da zaman banza gara aikin banza, shi wannan ai bai da alaka da Allah. Wannan kawai dai za a ɗauke ka matsayin mai macaccen zuciya ne. Amma akwai wanda suke yi akan cewa, kai, ga karin maganan nan kuwa da suke faɗa akan cewa, sai a ce kowa wai kowane mutum dodonsa yake wa bauta. A kalmar Hausa suna faɗan irin wannan karin magana ɗin, ta ɗan ɓace yanzu karin magana. Kowane mutum sai ya ce wai mene gunkinsa yake ma mene gunkinsa yake wa bauta. Wannan haramun ne, mutum musulmi ya fita ya bar wannan magana. Kai kana bautan gunki ne? Wannan magana ana magana ne tun lokacin da Hausawa suke maguzawansu, asalin arnansu. Sai a ce mene, kowane mutum wai dodonsa yake wa bauta. To yanzu sai dai mu ce kowane mutum Allahn da ke sama yake wa bauta. Kaga wannan shine tauhidi. Sadaka lokacin da mutum zai ce Allah ya ji, akwai rashin mutunta Allah. Abin da ya kamata shi kuma Allah ko ina kake yana jinka. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Abin da ya shafi wato ainihin Allah madaukakin sarki ya faɗa wasu Annabi Musa, innani ma'akuma asma'u wa ara. Yana jin ku, yana kallon ku. Saboda haka ko ina kake Allah na jin ka, yana kuma kallon ka. Saboda haka wannan karin magana kamata a zage ta a cikin Zabarmanci. Yawa, ka ce kawai Allahumma ajib, Allah ka amsa, amma kar ka ce Allah ya ji ya amsa. Ana akwai rashin mutunta Allah a ciki. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya datar da mu. Na'am, Sheikh yana da tambaya?
Eh, akwai wani bawan Allah ya zo nan da zai tambaya.
Na'am.
Wai akwai mai tambaya kamar mutum ne yana cire mayu.
Mutum yake cire mayu? Na'am.
Yanzu shi mai aljani zai iya je shi ma a cire masa kuya?
Mutum ne yake cire mayu. Tukunna wani irin mayu kuke nufi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, al-ainu haqqun, walau kana shay'un sabaqa al-qadra la sabaqathu al-ainu. Cewa al-ainu, kambun baka ko kambun ido, gaskiya ne. Da a ce akwai wani abu wanda ya gabaci kaddara, da al'ainu ne. Ku sani kambun baka daban, maita daban. Maita tsafi ne. Saraka masu sarauta su yi haƙuri, amma fa sarkin mayun da aka nasabta shi zuwa ga me? Zuwa ga tsafi, ya kamata wannan sarauta ta sarkin mayu a soke ta, a soke ta a masarauta, saboda shirka wa Allah ne. Ka san dalili? Saboda shari'a ba wani maita da muke da shi. Maita abin da aka sani tsafi ne. Abin da shari'a ta sani shine kambun baka. Duba tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Ibn Kasir ya kawo tarihin Suhail da Amir. Suhail mutum ne da Allah ya masa kira mai kyau. To Amir ya zo wucewa sai ya ga jikinsa, ya ce tun da yake ban taɓa ganin mutum mai jiki mai kyau irin Suhail ba. Sai ya wuce, shi bai san yana da mene ba, yana da kambun baka ba. Kawai sai Suhail ya faɗi. Aka ɗauke shi sai gaban manzon Allah. Ana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a nemo Amir. Aka nemo shi, ya ce a yaktulu ba'dukum ba'da, ya ce sashin ku za su kashe sashi? Sai ce ya Rasulullah, ni ban masa komi ba. Ya ce a'a, ai kai kana da kambun baka, duk abin da kai ba zai lalace. Mai kambun baka duk abin da ya ba lalacewa yake. Shi yasa ƙarƙashin walaula id dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Karkashin wannan, idan kaga duk abin da ya burge ka, kace masha Allah barakallahu fi. Duk abin da ka gani ya burge ka, dan shi mai kambun baka ba kawai maita ne na bakin ciki da hasada ba, ta shirka ba. Shi idan ya yabi abu ne lalacewa yake. Yanzu mai kambun baka idan ɗansa yana zuwa first position a makaranta, shine na ɗaya, ɗansa yana shirin haddace Qur'ani, yana shirin ya masa taro, ko da fa taron ba addini ba ne. Eh, kun sani ai ko?
Yawwa, to aka zo kaza. To ka bincika da yanzu zai taɓa motarsa ya ce, "Kai, motar nan ai ina jin daɗin ta. Nan nan na je yanzu yanzu na gaya maka, na tafi Aflawo na dawo normal." Ya taɓa ta, "Kai, ai akwai inji." To injin ya buga kenan. Shine abin da Hausawa suke ce masa karfa. Me kuke faɗa da zama ƙarin gado mummuna ta gidansu ta maita, tsinanniyar gado, ya rasa abin da zai gada sai maita. Wallahi ya mutu yana yi, Allah zai nutsa shi a wuta. Kusan wannan. In ma gadon gidanku ne, ka sallame shi. Dan tsafi ne, tsafi ne. Ba wani gado na maita a musulunci, babu shi, babu shi. Ba wani kuma sarauta na maita da musulunci ya yarda da shi, babu shi. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan maganan maita wanda ya faru da Suhail, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Amir ya zo ya alola, a wata ruwayan ya sa shi ya wanke gaɓoɓinsa, sai aka yayyafa wa Amir, wa Suhail, sai ya tashi. Sai manzo Allah ya ce masa, "Kai kana da kambun baka, duk abin da ka gani ka ce masha Allah, barakallahu fi." Shikenan. Saboda haka maita, idan mutum aka ce yana cire maita, wani hanya yake bi ya cire shi? Ta shari'a? Shi wanda ya samu maitan, shi dai na farko mushriki ne, saboda duk wanda yake maita tsafi yake yi, kuma arne ne shi. Duk mai kuma maita arne ne, ba musulmi ba ne, ko da na sallah. Kai, mazahibul Malikiya da suke da saddu zari'a cewa suka yi idan aka tabbatar da maye ne ya mutu, bai halatta kuma sa sallah. Imam al-Baji isharar da yake nan akan ababin aqida wannan. In kuka tabbatar da wani maye ne ya mutu, kun masa wa'azi, kun yi wa'azi, ya ƙi ya bari, ya cinye 'ya'yan mutane da yawa, ya zo ya mutu, ko ya taɓa bayyana jikin wata ana ce maye ne, ya zo ya mutu, ya tabbata arne, ya tabbata ya mutu yana yi bai tuba ba, ba shi halatta kuma sa sallah. Ana nemo gairi ulul fadli ne wanda ba su iya karatun Fatiha ba, ba su san kabarin sallar nawa ba ne. Ka sa akwai gayu ai, wanda in ya juya zai ce kabbaran farko ma me ake faɗa ne bai sani ba. To irin su ne limamansa akan gawansa, amma ba a sa ulul fadli limaman gari su masa sallah, duk kuɗinsa kuwa. Saboda maita shirka ne, tsafi ne. Manzo Allah ya mana ishara ya ce, "Aksaru man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadrihi," ya ce bil ayn. Hadisi cikin Sahih targhib wa tarhib. Saboda haka matsalan maita tsafi ne, shirka ne, bai halatta ba, bai halatta ba. Saboda haka me yi ya tuba. Kuma idan aka samu wani na cire maita amma na mu'amala da aljanu, ba shi halatta ka kai ɗanka wajen ka ce wa ya cire masa maita. Ba shi halatta. Kai amfani da a'shab annabawiyya, a'shab at-tibbiyya, akwai isharat. In dai mutum akwai wani abu da ya shafi tsafi a cikin cikinsa, ka je ka samu ruwan Zamzam. Akwai wata itaciya da ake kiranta da suna sanamaki. Sanamaki itaciya ce da manzon Allah ya yi addu'a a kanta. Nana Hafsa ne manzon Allah, Nana Hafsa tana da jiki haka, matar manzon Allah. Zala ya ɗan yi tafiya, bayan kwana biyu sai ya zo ya ga ta ɗan tsuke, ta yi slimming, ta ɗan yi kyau. Sai ya ce mata, "Me kika yi amfani da shi kika ɗan rage kiba?" Sai ta ce, "Sana." Sai manzon Allah ya addu'a akan itaciyar sana. Saraka itaciya ce mai albarka. Sanamaki ake samowa. In ka samo sanamaki, ka samo ruwan Zamzam kamar lita 1, ka samu sanamaki, ka same shi kamar concoction ɗin, ka samu kamar cokali 10 haka. Ka samu me? Ka samu asalin zuma safi, zuma wanda babu haɗi a cikinsa. Ka samu. Ka je ka samo qustul hindi albahari, wanda manzo Allah ya ce, "Inna fiha sab'atu ashfiya." A cikinta akwai waraka guda nawa? Guda bakwai, in ji manzon Allah. Sai ya bari ka je ka yi bincike ka samu waraka. Idan ka samu wannan, ka samu habbatul baraka, habbatul sauda, manzo Allah ce shifa'un min kulli da'in illa sa. Tana maganin komi in banda me? In banda mutuwa. Ka je ka samo ta, sai ka haɗa su waje guda. Idan ka haɗa waje guda, kai diluting ɗin su waje guda tare da zuman nan, sai ka zo ka nemo ruwan Zamzam ɗin nan, ka ebo ka zuba a cikin ruwan Zamzam ɗin, ka karanta ayatu ibtalus sihir, ayoyin da suke karya sihiri. Babu lokaci da nan kawo muku. Ka karanto su, ka karanta qul huwa, falaki, nasi, ka karanta ayatul kursiyu, ka karanto bismillahi arqini, Allahu yashfini min kulli da'in yu'zini wa min kulli nafsin ainin hasidin Allahu yashfini. Ka karanta a ciki.
Ka yi tawassuli da shi, ya Allah, duk wata fitina ko wata musiba, in ɗanka ne ma ka masa ka karanta. In na iya magana ka sa shi ya karatun, ka dinga masa yana yi ya tofa, saboda shi addu'a marar lafiya in ya fi tasiri akan wani ya masa. Sai a eba a sha, da ikon Allah in akwai sihiri a cikinka, in Allah ya yarda sai Allah madaukakin sarki ya raba ka da shi. Ba maita ba, duk bala'in da ke cikin cikin kan Allah da sai ya fita insha Allah. Ayoyin Qur'ani su da su tarwatsa shi, kuma insha Allah ta'ala Allah ya taimake ka ya fita. Ka yi da yaƙini, da yaƙini ake yi. Kar ka ya to bari dai an dai faɗa mana wajen wa'azi, bari mu gwada. To shine yaƙinan da ka yi. In wannan sun fi ƙarfinka, ka je ka samu habbatul baraka, ka nemo, akwai wani magani da ake kiransa suna hiltit, ka nemo shi ka haɗa, ka samu zuma mai kyau ka kwaɓa. In ɗanka ana ce akwai maita a cikinsa, ka kwaɓa, ka karanta ayatu ibtalis sihir, ka karanto addu'o'in da ake akan al'ainu, a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Ka tofa, ka karanta ayatul kursi, ka bashi ya sha, kaga ikon Allah malam. Da ikon Allah, Allah zai fitar da shi. Saboda haka yayan uwa, mu dogara ga Allah, mu dogara ga Allah, mu tsaya. Manzon Allah annabi ne, likita ne, mai kuma ba da magunguna na zuciya da kuma jiki. Addini mu ba abin da ya bari. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga insha Allah ta'ala wannan ya isar ko. Saboda ka ba shi halatta ka je wajen mai cire dan bori ya ɗauko jan kyalle ya yi sama ya tuma ya fado, wai zai cire aljani. Bai halatta ba. Da kai da shi da ku mutu mushrikai in kai wasa. Allah ya shiryar da mu. Zuwan irin wayannan mutanen bai halatta ba. Kuma in kana zuwa ka tuba, lillahi ashaddu farhan bi tawbati ahadikum min hadhihi min dallati idza wajadaha. In ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga wa bihadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir.
Na'am, Sheikh.
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم.